To masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin zaman hostel kashi na 29. Abokiyar aiki na ta karɓe ni saboda rashin lafiyar da nai, to yanzu Allah ya bani lafiya na dawo. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun ta tsaya ne a inda tana ƙarasa maganan ta wuce ɗaki. A baya ya bi ta yana ɗura mata zagi game da cewa, ai da baki wuce ba, da kin ga mugunta 'yar iska kawai. Yau ta kasance Sunday. Shirya mishi kaya take yi, suna hira cikin sanyin murya ta ce, Hati, zan yi missing ɗinka har 2 weeks za ka yi. Ƙarasa maganan ta yi da ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Janyo ta yi jikin shi haɗe da rungume ta tsam, sannan ya kalle ta ya ce, 2 weeks zan yi. Kin ga kina zuwa school, da baki zuwa da tare za mu je. Shinshina wuyan ta ya shiga yi, kana ya ce, ya kamata ki bani wani abu, ko da na tafi na dinga tunawa da ke. Ƙarasa maganan yayi da ɗaukar ta ya dire a gado. Hannu ya sa ya ja zip ɗin rigarta haɗe da cire mata bra, sannan ya ce, yau zan karɓi haƙƙina Kalbi. Tsoro ne ta ji ya kama ta. Na farko tsoron sex, na biyu Allah ya sa matsalar da ke tare da ita ya bar jikinta. A hankali ta furta, ka yi haƙuri ba yau ba. Cikin wani irin murya ya yi maganan wanda cike da sha'awa, Kalbi, kin san na yi haƙuri har sai yaushe, gaskiya yau sai dai ki yi haƙuri. Rungume take a ƙirjin shi, kuka take yi ƙasa ƙasa haɗe da sauke ajiyar zuciya. Shafa bayan ta yake, zuciyar shi cike da farin ciki, fuskar shi ɗauke da murmushi ya furta, Kalbi ki yi haƙuri, bakin shiga ruwan zafi ba za ki daina jin zafin zuwa gobe. Allah ya miki albarka, ina alfahari da ke Munira, na same ki a budurwa, kin yi tattalin budurcinki. Me yafi wannan daɗi? Bani da abin da zan saka miki da shi bayan addu'a. A daidai saitin kunnenta ya furta, Kalbi ki faɗa min me kike so, har idan bai fi ƙarfina ba, ni miki alƙawarin mallaka miki shi ko menene. Murya a shaƙe sakamakon kukan da ta sha ta furta, abin da nake so babba ne, anya zaka iya min? Hannunta ya riƙe kana ya ce, faɗa abin da kike so Kalbi. Ya tsina fuska ta yi sannan ta tashi zaune haɗe da jan blanket ta rufe ƙafafuwanta, sannan ta dubi Mansur ta ce, Hati, zuciyarka nake so ka mallaka min ya zama nawa ni kaɗai. Hannunta ya riƙe haɗe da ɗorawa ƙirjin shi daidai saitin zuciyar shi, sannan ya ce, Kalbi, na riga da na baki zuciyata, tuntuni na mallaka miki ita, sai dai ki buƙaci wani abun, amma zuciyata mallakar ki ce tuntuni. Sai kuma me kike buƙata Kalbi? Hawaye ne ya zubo a idonta sannan ta ce, Hati, na gode sosai. Tallafo face ɗinta yayi da hannu biyu kana ce, Munira, me yasa kike kuka? Mansur naki ne har abada, naki ne ke kaɗai ba tare da kowa ba. Murya a shaƙe ta furta, Hati kenan. Ka ce kai nawa ne kai kaɗai ba tare da kowa ba? Hakan yana nufin ba za ka min kishiya ba? Hati, ina da kishi sosai, ba zan iya zama da kishiya ba. Ina matuƙar kishin ka Hati. Don Allah ka min alƙawarin ba za ka min kishiya ba. Ka min alƙawarin daga ni ba wata, daga ni ka rufe ƙofa. Ka sa ma zuciyarka kula wata tamkar haramun ne a wajenka, kamar yadda yake haramun a gurina. Ƙarasa maganan tai da yin ƙasa da murya haɗe da cewa, kada ka ce min ba za ka iya ba Hati. Lumshe idon shi ya sannan ya buɗe su akan Munira. Kana ce, Kalbi, a gaskiya ba zan iya miki alƙawari ba, amma wallahi bani da ra'ayin zama da mata biyu. Ki sa ma zuciyarki Mansur ba shi da ra'ayin zama da mata biyu, amma bai yi miki alƙawarin ba zai miki kishiya ba. Kuka ta sa haɗe da cewa, Hati, ka sa ni a cikin duhu, ban fahimci abin da kake nufi ba. Janyo ta yi jikin shi haɗe da rufe su a blanket sannan ya ce, ya kamata mu yi bacci kar mu makara saboda tashin asuba. Bayan wata ɗaya, zuwa wannan lokacin hankalin Salma ya kwanta domin zaune suke lafiya ita da mijinta. Duk yadda ya kai da kawar da kai a kanta, amma hakan ya gagara saboda naci irin nata. Har yanzu baya kwana a ɗakinta, ita take bin shi har ɗaki. Daga ƙarshe ma sai ta koma kwana ɗakin shi kawai. Cikin Nabila ya girma don ko ta shiga watan haihuwanta. A yanzu ko ba sa magana ita da Munira. Hatta course ɗinsu sun fahimci hakan. Ko kallon Nabila ba ta yi. Ta gabanta za ta wuce ko kuma ta zauna a gabanta, amma ko kallo bata ishe ta ba. Amma idan kuwa sun haɗa ido bisa rashin sani, harara ke shiga tsakaninsu. Ji Munira ta yi gaba ɗaya Nabila da Salma sun fita a zuciyarta. Ganin haka yasa Nabila ita ma ta kama kanta don ta san halin Munira. Tana shiri da mutum ya aka ƙare, ballantana a ce ba ta shiri da shi. Gwara ta kama kanta don tashin hankali ba san shi take ba yanzu. A gajiye Munira ta dawo gida. A buɗe ta ga falo ɗinta. Ƙafa ta sa ta shiga haɗe da yin sallama. Da sauri ta faɗa jikin Mansur tana faɗin, Hati, ka dawo da wuri yau. Rungume ta yi a jikin shi sannan ya ce, eh Kalbi, na dawo da safe aka sanar da ni tafiya ta Cyprus, gobe wata 3 zan yi a can. Ɓata fuska ta gana ta ce, dole na yi haƙuri tunda matafiyi na aura. Zama guri ɗaya da miji ba nawa ba ne.
Sake rungume ta a jikin shi, kana ya ce, "Ki yi haƙuri Kalbi, dole ki yi haƙuri." Zip ɗin rigarta ya ja ƙasa, yana faɗin, "Mu je ne miki wanka, na san kin kwaso gajiya." Noke kafaɗa ta yi sannan ta yi magana cikin shagwaɓa, "Ni kan ba zan yi wanka ba, daga yau na daina wanka har sai ranar da ka dawo daga tafiyanka." Toshe hanci ya kana ya ce, "Tashi daga kafata, har na fara jin wari tun kafin ki daina wankan." Wanka suka shiga tare, sponge ne a hannun shi yana cuɗa ta, yana cuɗa mata jiki, ita ma haka take mishi. Yana tsaye, jingina ta da jikin shi haɗe da goga mazaunanta daidai saitin bananan shi. Sakalo hannayenta biyu ta yi haɗe da zagaye da su a wuyan shi. Ganin haka ya sa ya riƙe shawa game da sakar musu ruwa a jiki. Zafin ruwan na ratsa jikinsu. A daidai kan bobs ɗinta yake sakin ruwan, yanda ruwan ke zuba a jikinta. Take ta fara jin wani canji. Da hannu ɗaya ya riƙe shawa, ɗayan hannun kuma yana matsa bobs ɗinta, haɗe da shafa kan nipple ɗinta, wanda suka yi tsini. Ƙasa ya da shawa haɗe da kai hannun shi bajin ɗinta. Ruwa ya zuba a gurin, sannan ya shafa HQ ɗinta cikin wani irin salo. Ash, abin da kenan ta ce. Tafiyan tsutsa take yi da hannunta tana wasa da bananan shi. Zuba ruwa yake a HQ ɗinta game da sa hannu yana wasa da clit ɗinta. Moaning take yi ƙasa-ƙasa, hakan yasa suka wanke jikinsu suka fito. A gado ya dire ta jikinta ɗaure da tawul shi. To ƴan uwa, ba da banana kaɗai zaki wasa ba, shi ma balls ɗin na da matuƙar amfani idan kika san yadda zaki wasa da shi, to ko da balls ɗin kaɗai ya isa ki rikita oga. Shafa balls ɗin shi take tana lailaya shi a hannunta. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Talk Free.